A yau ne aka gudanar da taron addu'ar shekara-shekara na Jospong Group of Companies domin godiya ga Allah da kuma neman albarkar sabuwar shekara. Taron da ya samu halartar shugabannin kamfanin, ma'aikata da kuma al'ummar ƙasa. An fara shi ne a sabon cocin Zoomlion, aka kammala a babban masallaci na Zoomlion Central Mosque. A jawabin shugaban Jospong Group of Companies, Mr. Joseph Siaw Agyepong, ya ce alaƙa mai kyau da ke tsakanin musulmai da mabiya addinin Krista ya samu tushe ne da irin koyarwan limamin ƙasar Ghana, Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu.
This relationship with our brothers Muslim, I got it from the chief imam, and his relationship with the Christians in Ghana here is a very good model of a statesperson, of a good leader, of a religious leader who encourages peace and harmony. And as a result of that, our brothers that we live, when you come to Zoomlion, we don't have Muslim and we don't have Christians. What we have is Ghanaians. We work as people, one people, one mind, one culture, one relationship. And so we want to thank His Eminence, the Chief Imam, for instilling that kind of culture in the Jospong Group. And I want to repeat that is the Chief Imam that we learn this relationship of religious tolerance, religious inclusivity, religious acceptability, and respect for religion. That whether you are a Christian, you are a Muslim, we are one.
Shugaban Jospong Group of Companies ya daɗe yana mu'amala da musulmai 'yan zango a kamfaninsa na Zoomlion, inda 'yan zango yara da manya ke cin amfani ta ɓangaren samun ayyuka iri-iri har ma da samun taimako na yau da kullum.
I also want to thank all our brothers of the Muslim fraternity from Zoomlion. On behalf of the board and management, your hard working, your commitment, your truthfulness has resulted in so many things. And you have always stick your neck for the company, especially in terms of vehicles, maintenance, and culture. We want to thank you.
Ba a kammala wannan taro ba sai da ya bayar da kyautar CD 200,000, 200,000 Ghana cedis, ga Zoomlion Central Mosque don a ɗora gini domin samar da walwala ga musulmai.
Imam, I got here and then I asked what is needed here. They said the completion of the building. We want to donate 200,000 Ghana cedis to you, that by Monday you get a check, and we want to complete the top. We want to take all the cost of the tiles, and we want to buy instruments also there to support you. So this is our humbly support that on this day we want to complete this. This have been adopted as Zoomlion Mosque, but we have not contributed much to it. So we want to contribute. We have also seen that you have a small generator. We want to take and buy a bigger generator to support you.
Limamin masallacin unguwar Zoomlion, Imam Adam Abdullahi, ya ce Mr. Joseph Siaw Agyepong mutum ne da ba shi da ƙyashin taimakawa musulmai kuma masoyi ne ga 'yan zango.
Sannan kuma ka ji kuɗin da ya bayar za a karkare sama kuma ya sai mana jangaretan, ko ba haka nan ba? Shi sa mun yi murna sosai sosai, don wallahi ba zan ɓoye muku ba, in Ramadan ya kai yana ba mu shinkafa fiye ga kwatako 30. Ba kuɗi kada ba, yana gamawa ma da kuɗi, yana gamawa da kuɗi. Kamar mu manyan manyan malumman, at least kowa ya samu 2000 ne, 2000. Ya tara mu mutane 300, ya make sure kowa ya samu 200 200 kuma da shinkafa. Shi sa gaskiya ina kira ga yan waye mu musulmai mu doki hali irin nashin ga ya taimake mu ƙwarai. Ai muna da masu arziki, eh, muna.
Da masu arziki su ma su yi haka. Eh, gashi tun da mutum wai a sai a duba wani gida ma na karkaran ga ya sai gidan a fasa a yi babban masallacin da ya fi wan. Haka ya fara faɗi. Ka duba kirkin shi kuma cikin kamfanin nan, musulman da ke ciki yana kai su Maka. Shekaran ga ya kai mutum kamar 4 ko 5.
Da ya halarci wannan taron, shugaban Zango Development Fund, Alhaji Halidu Haruna, ya ce ci gaban zango ita ce manufar ofishinsa.
In dai akwai abin da zai zo da zai zama na cewa kamar ya amfanar da zango, ba mu ya mu ce a, domin mu namu fund shine mu taimaka yadda za mu yi mu fight poverty, shine talauci a cikin zangonninmu. Yasa abin da za a zo da shi duka, alkawalin da ni na yi ma Allah, ma kaina da shi shugaban kasa shine abin da duka za a yi duka ba batun personal interest, batun interest mutane da aka doki hakkinsu aka sa hannunmu shi muke za mu bi.
Ɗauke da saƙon zaman lafiya daga limamin ƙasar Ghana, mataimakinsa na musamman Dr. Muhammad Marzuk Abubakar Azindo ya yi kira ga al'ummar ƙasa su mai da hankali wajen samun haɗin kai tare da maƙotanmu mabiya addinin Krista.
Musulunci ma ya zo don ya ƙarfafa haɗin kai. Shi sa kuma ayoyi da rayuwa da kan shi ma yana nuna mana amfanin haɗin kai. In wani abu ya afku irin na confusion, sai ku yi sulhu. In kuka kasance kuna yin haka, da ikon Allah za ku samu rahman Allah. Sa kowane lokaci aka yi haɗin kai da sulhu da al'adar mai kyau, ana gama shi da rahma. Shi sa gaskiya kuma duniyan ya kai wani wuri, in ba da haɗin kai ba, ba yanda za mu yi mu samu abin da muke nema ba. Allah sa mu dace.
Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.